Da shi da ɗaɗɗan rayuwa. Yana daga cikin hayatar ba da Allah madaukin sarki ya mala Albani. Dan Allah ji jama'an da malam ya tarbiyya, akwai mutum ɗaya da ya fanɗare cikin tarbiyyan da Allah ya sa malam ya yi? Ba wanda malam bai yi asara ba. Waɗanda suka yi asara su ne 'yan dakon alhaki. Mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan su ne suka yi asara, kuma asara da izinin Allah sai ta doke ta kai su har inda ba sa tsammani. Dan da izinin Allah sai Allah ya tsaye da su tsakaninsu da shi, laisa bainahu wa bainahum turjiman, babu mai tafinta a tsakani. Ga Shehunal Albani ya ruko su ya ce, ya Allah, tambaye su mene masu suka kashe ni. Mun gano wannan da kyau ko? Haka annabi ya faɗa. Kuma kana ganin wannan abun ko? Wallahi haka zai zo ya faru insha Allah. A lokacin muna nan a cikin wannan tawaga, za mu zo za mu wuce su, kuma suna nan a lokacin suna da na sani, suna cewa rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Mala'iku su yi masa tsawa su ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Ina za a yi muku haka, kuna la'antattun bayi taɓaɓɓu waɗanda kuka bijire ma dokokin mai sama, kuka yi abin da kuka ga dama a bisa tsaban son zuciya. Yau ina Allah madaukin sarki zai alkinta abin da kuka yi? Kawai zuciyar mutum ya tsara mai abu, kawai sai ya tasa gaba yana yi. Afara aita man ittakhadha ilahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Haba mala, Allah ya bar wannan? Allah ba zai bari ba. Shi sa duk bayi na ƙwarai sai Allah madaukin sarki ya masu wannan bushara, ba zai taɓa tozarta abin da suka.